Assalamu alaikum wa rahmatullahi
Wa alaikum salam. Kai, manyan baki. Barka dai, barka dai malam. Ina gajiya, lafiya? Ya gida kuma?
Alhamdulillah.
Ya bukkan zama?
Madalla, ya bayan sa
kuma. Yau yaro, ni ko shin huda ruwa.
Papa, baki aka yi.
Barka dai, barka dai. Ina gajiya? Ya gida? Ya aikace aikace?
Lafiya kalau.
Ya jikin girma kuma?
Wallahi gashi nan muna gyawa.
Ya wanga zamani. Ya yi daidai wannan abu. Barkanmu, barkanmu. Manyan baki ne a garinmu.
Wallahi.
Wannan shi ne.
Alhaji, ka san me ya kawo mu? Wajen maganar yarinya wadda yaron wajena yake so.
Ah, daman yaron ka ne ke zuwa da yarinyar gidana.
Shi ne yake zuwa ko da yaushe, yana zuwa wurinta suna magana. Kuma ina ganin aure suke da buƙata a zo a abin nan, ka a samu matsala daga baya ko.
To, madalla, madalla. Kai, barka, barka. Yaron nan naka, na ja na ba da labarin, yaro ne mai lafiya.
Kayya, to madalla.
Yaro ne mai ƙoƙari.
Alhamdulillah. Mun ji daɗin haka.
Sai dai wata matsala guda da aka samu. Ni gaskiya yarinyar gidana, yaran garin nan nike so in ba.
To, wane yaro kenan a nan cikin garinku?
Nan cikin garinmu yaro shi nike so in ba, gaskiyar lamari.
To shi To shi yaron wajena menene laifin shi?
Kuma ai magana guda.
Ina so a gaya muni.
Laifin wajen yaron ka ba ya laifin komi, ka san shi so daga zuci ne.
Gaskiya ne wannan.
To ni yaron gidanka ne bi mu kwanta muni.
Bai kwanta maka ba? To kuma ai an yi magana wata 4 an sa biki, to me yasa yanzu a rana ɗaya za ka zo ka tasa magana?
Gaskiyar lamari ni abun ne kawai bi muni ba, na fuskan shi na ji ana sha yaro dan iska ne kaza kaza, amma da kuma an shi yaro na kirki ne, amma kuma yanzu ga yaro na kirki kuma ya shigo.
So wannan yanzu Yanzu wannan magana wani ya canza ko ku ne kuka yi niyya kuka tasa magana, girman ku babu?
haka shi za na ba ta kawai. Mu ne muka yi niyya muka tasa magana, ai ba magana girma ba ne babu.
To wato girma dai babu shi, kuna nufin kawai ku babu ajiye magana, ba ku ajiye ta kawai, kun ajiye kun tasa.
Magana dama ba ta zamna ba daidai, ni ba ta zamna muni ba dama magana.
To yanzu wannan abu da kuke yi, ku sa buki da mutum wata 4, a rana ɗaya ku zo ku ce kun tasa, kuna ganin daidai ne yanzu wannan? Wannan daidai ne aka maka, ka ji daɗi kuwa?
To wannan yanayin rayuwa ne.
Kai.
Zamani ne.
Zamani ne ya canza.
To yanzu in na je ya zan shewa yaro, saboda Allah ka san ban ji daɗin wani abu ba.
To ya za a yi, sai dai
In na ji daɗin wani abu, Allah ya tsine mani.
Karan bana na kai.
Kai, kai, na rantse mi Allah wannan magana. Wallahi kawai sai dai mu she mun bari ga Allah. Yaushe za a sa buki wata 4? Yanzu rana ɗaya.
To dama in baka bari da Allah ba, da wa za ka bari?
Kai.
Ye?
Kai.
Kai, ka ji.
Kai, Allah hokkuma sa'a, wallahi joni hande min mi warti in ɗakko laggel, wallahi.
Hokkor mun laggel anani. Kai yaro, mi ko mun sanda kai tsoho ya zo tare da gidana ya zo.
Tsaya, ba haka za a yi ba. Yanzu salamu alaikum. Ka san me nake so da kai?
Sai ka waje.
To, salamu alaikum.
To kuma ji magana.
Kun yi magana wadda ba Ba mu ji daɗi.
Eh, mun tada. Eh, mun tada.
Ba ku.
Ai yaro nawa ne. Yarinya tawa ce ko? Yaro naka ne, ka je ka riƙe yaron, ka riƙe yaron.
Mun tafi. Yo, haka ne.
ba yaro Ba yaro.
Wallahi ba mu ji daɗi.
Eh, ba yaro.
In mun ji daɗi shege nake.
Ba yaro.
To min ma mi dilli joni. Na Shi kenan, Allah kuwa.
Dille.
Haka za a yi.
Kinne wuro.
Haka za a yi.
Kinne wuro.
Haka za a yi.
Yo, iman.